Muka faɗa. Kun ga sanarwar da Amerika ta bayar game da ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan Arewa, Injiniya Rabiu Kwankwaso, wai cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da yake gallazawa Kiristoci a Najeriya. Wannan sanarwar da kaga an fitar daga Amerika yana da manufa guda biyu. Manufa na farko shine tsorata dukkanin 'yan siyasanmu na Najeriya. Duk wanda yake musulmi, he is under target. Na biyu shine duk jihar da kasancewa ana ɗan ƙoƙarin ɗabbaka shari'a ko akwai hizba a jihar, to ka sani duk gwamnan da yake wannan jihar yana daga cikin wanda za a tuhuma da irin wannan tuhumar da aka wa Injiniya Rabiu Kwankwaso. Da haka mu ba ma siyasa, kuma mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna maganan addini da kuma al'umma. Wannan kuma ta shafe mu. Amma 'yan siyasa ce ta matsewa kowa. Amma duk abin da ya shafi addini da al'umma dole mai magana a kai. Da aka kare da ɗaukar cewa wannan tuhumar da ake wa Injiniya Rabiu Kwankwaso tuhuma ce da take da alaƙa da siyasa kawai, tuhuma ce da take da alaƙa da addini. Shi yasa a matsayinka na ɗan siyasa, sawa'un ka riƙe addini ko baka riƙe ba, ka damu da addini ko baka damu da addini ba, muddin kai musulmi ne, to ka sani kana cikin abin tuhuma a wajen wa'innan turawa. Kuma wannan munafincin ba da kowa ake kitsa shi ba, da ƙungiyar CAN ake kitsa shi a Najeriya zuwa ƙasar Turai. Wa'innan mutane sun zama na bala'i a wannan ƙasa. Duk wani rashin lafiya, duk wani rashin zaman lafiya da ka sani, da faɗan addini, da duk wani tashin tashina da gaba da ke tsakanin Kirista da Musulmi, wala ƙungiyar CAN ke sabbaba shi. Amma ka je ka duba duk ƙasan da ba ƙungiyar CAN, kamar Ghana, za ga ana zaune lafiya da Musulmi da Kirista a ƙasa. To kuma waɗanda take ƙara ba su support kan duk waɗannan abubuwan da ake, wanda muke zargi ita ce matan shugaban ƙasa. Domin ka nan kaga zuwan ta Amerika, cewa ta yi tana ƙara buƙatan agajin Amerika ta ƙara kawo sababbin hare-hare a Najeriya. Amma suna nan fa aka kashe musulmi guda 170 fa a Kwara. Amma gwamnatin Amerika abin da kawai ta ce shine Allah wadai da wannan kisa. Amma a cewa zargi da ake ana kashe Kiristoci, ba kashewa da gaske ne, amma idan ka kasa mutane da ake kashewa a Najeriya kashi 10, kashi 8 musulmi ne ke da wannan population din. Kashi 8 ko 9 musulmi ake kashewa. Kama ce 9 ko 9.5. To wa'innan ma ina suke da yawan da za a kashe su a arewa? To malam, in kashewan ake, malam, ai da yanzu ba ko ɗaya. Ba masu da yawan da za a kashe su. Saboda in faɗa za a yi da wayannan mutanen, ba su ishe mu faɗa ba. Su nawa ne? Ba su ishe mu faɗa ba. Eh? Yaran mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, ba ma sai a kashe su ba a ce musulmi a kashe. Wa ma zai gane cewa Kirista a kashe? Shigan mu iri ɗaya, sunayen mu iri ɗaya. To bari ka jin gaya maka, ba ma Amerika ba. Na rantsi da Allah, Kiristan kudu bai ɗaukan Kiristan arewa da muhimmanci. Bai ma yarda da Kiristancin ɗan arewa ba. Haka gani yake Kiristan arewa yana ɗan sirka Kiristancin shi da musulunci, shi yasa ba su gama aminta da su ba. Bare ba ka je kai magana Amerika. Yaudaran kansu kawai suke yi. To kaga kowace kabila mu yadda muka ɗauka, al-muslimu akhul muslim.
Amma su ba su ɗauke ba.
Ku bar wannan. Ku bari mu isar da sako. Da haka, saboda haka wannan tuhuma da ake wa Injiniya Rabiu Kwankwaso, to tuhuma ce saboda me dalili? Saboda ya ba da gudunmawa an yi shari'a. Ku je ku saurari kasan ɗin Malam Ja'far. Babu irin abin da bai gani ba a lokacin da aka kaddamar da shari'a a jihar Kano. Sannan kuma bayan wannan suna daga cikin mutanen da suka ƙarfafa samuwan Hizba awa a jihar Kano, wanda ƙarƙashin kuma mulkin Ganduje ya zo ya ƙara ƙarfafa ta shi ma. Ku duba fa irin aikin da Hizba yake, ba wata aiki fa Hizba take yi na a zo a gani, tunda akwai wanda ba ta iya hukuntawa, akwai inda Hizba ba ta iya zuwa ta hana, saboda tsinannu ne a wajen, kuma suna da iko, kuma ba wasu ba ne, kuma musulmanmu ne, kuma masu madafin iko ne, matansu da yayansu ba sa hukuntuwa a ƙarƙashin hukumar Hizba. Amma duk da haka ɗan dai wannan ɗan abin da ake a ɗan hana fati, a ɗan je a hana karuwanci da Hizba take ɗan yi dai tsakanin talakawa. Talaka ke hukunta talaka.
Amma su masu kuɗi sai dai Allah ya isa. Allah sai dai Allah ya isa. Sai dai Allah ya kama su da kanshi. Kuma zai kama su. Ta amma yanzu sai suka ce shi yana daga cikin masu gallazawa Kiristoci. To a ina? A Kano? To ina Kirista a Kano yake? Guda nawa suke? Eh? Guda nawa suke? Wato ka san in daɗi yawa mutum yawa, ba abin da ba za ka gani ba. Daɗi ne wa Kiristocin Arewa yawa. To shi yasa ka je ka duba, za ga duk maganan da aka yi, wannan rahoton da aka fitar, ka je ka bi kuma abin da Kiristoci ke cewa. Sai suke cewa saura El-Rufai dan shi ya tsaya musu. Duk fa irin mutunci da muke da su, ba ka taɓa ganin gurin da za ka je ka ga cewa musulmi, malam barka jin gaya maka, a Kaduna, unguwar da na zauna, barakallahu, unguwannin da ke zagaye da garin duk unguwannin musulmi ne. Amma ina rantse maka da Allah, in fada ya tashi ba ta ba su. Wallahi ba ta ba su. Ka je ka duba, akwai NDC zagaye da su, akwai Rigacikun. Daga nan idan ka harba sannan za ka je unguwan Gwari, unguwan Gwari Kiristoci ke zaune a wajen. Amma daga Kawo, duk abin da ya daga Kawo zuwa nan unguwan Gwaran, musulmai ke rayuwa wajen. Amma ka je ka duba duk faɗan da za a yi a Kaduna, inda ana taɓa mutanen da yanzu babu su. Shekara ɗaya ne suka taɓa tada hankali cewa wai an zo ana faɗa lokacin gwamnatin Yakowa, suka ce wai za su kona masallatan musulmi. Suka ce to shikenan, shege ka fasa. Sai ga leta daga Rigacikun, musulman Rigacikun, leta daga wa musulmai NDC cewa idan kuka farwa musulmi a Barakallahu, to musulman da ke NDC za su tara ta gaba. Duk wanda zai fita ta can za mu taro ku. Musulman Rigacikun kuma za su afko ta baya. To sai muga ta ina za ku fita, amma da sharaɗin in kun ƙona mana masallaci. In kuma ba ku yi ba, ku zauna lafiya. Haka aka yi. To idan muka duba wannan, amma duk da haka za a ga mutanen nan duk wani bala'i da zai fada mana, in tusibukum hasanatun tasu'uhum. Idan alheri ya same ku sai su ji bakin ciki, idan musifa ya same ku sai su ji wa Allah ya kiyaye, Allah ya mai musu da sharrunsu. Da haka wannan war ne against Islam and Muslim nation. Wannan shine abin da ke faruwa. Muna fata sharrin adabiyarka Allah ya mayar mata. Eh, yawa. Ko musulman ƙasan ki ba kya iyawa, ba kya iya hana ta addini, bare musulman Najeriya. Wannan ita ce karatun. Sannan sakonmu na biyu shine, wannan ita ce sako na biyar game da shugaban ƙungiyar INEC da aka nada mai suna Josh ko Joshua Amupitan, Joash Amupitan da aka nada a matsayin shugaban INEC. To shikenan, farawa da iyawa ga abin da ya fara wakana yanzu. Muna da kira a cire shi ko? Saboda wancan sharrin da aka wa musulmi cewa muna kashe Kiristoci a Najeriya, yana daga cikin wanda ya kullata. Ya je tuna, ya je ya zubar wa ƙasarsa da kima, ya gayyato barewar ƙasarsa su zo su saci dukiyan ƙasarsa, su ci mutuncin al'ummar ƙasarsa kuma da ƙarya. Kuma sai gwamnati ta rasa me za ta yi, sai ta mai sakamako da kujeran INEC. Lalle wannan gwamnati ta ci amanar musulmi. Muna fata Allah ya sa ta gyara, in ba ta gyara ba Allah ya gyara ta. To muna da sako mai muhimmanci, sai ga shi yau an fitar da sanarwa. Dama fa abin da muke gudu cewa dama duk in ya zauna a wannan kujerar, mutumin da ya nuna addinin mu addini ne da ta'addanci, bai iya mana adalci ba, hatta wa magana kawai ya je ya gayyato Amerika don ta kashe musulmi da ceci Kiristoci. Kuma sai aka bashi shugaban INEC wanda zai irga ƙuri'un mu in mun yi zaɓe. Zai mana adalci? Ba zai yi ba ko? To daga cikin rashin adalci na farko da ya fara yi yanzu shine ya saka yin zaɓe a cikin watan Ramadana. Da haka Ramadana na shekara na 2027 zai fada ne a wani wata? Ba February ba? To wannan zaɓe sai aka fixing nata a February. Da haka musulmi za su fita zaɓe a cikin watan azumi, a cikin rana, a cikin zafi, a cikin kishi, a cikin yunwa. Ya kamata?
To kaga yanzu wannan abin ya ci karo da wa? Da rayuwanmu. To saboda haka muna da sako na musamman, kuma wannan open letter ne. Kuma open letter ɗin mun fitar da shi ƙarƙashin wannan organization ɗin ta da'awa ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Kuma ni ke shugabancin wannan organization ɗin. Akwai sakataren ta, shine Muhammad Kabir, Malam Muhammad Kabir. Mun fitar da wannan letter musamman zuwa ga shugaban ƙasa. Kuma letan zan karanta ta kaman haka, kamar yadda yake a cikin rubuce. Kuma an yi wannan letan ne on behalf of the Asadul Islam Da'awa Foundation. Ga letan kaman haka, saboda na san shi shugaba Bola Ahmed Tinubu baya jin Hausa. Ko yana ji? Amma yana jin Hausan dangwalawa, ko baya ji? Yawa. Yawa. Yana gane haka ai. Idan aka yi haka ya gane, in aka yi haka ya gane. To shine an open letter to the President. Your Excellency, I, Rashid bin Al-Qasim, Asadul Islam, write on behalf of the Asadul Islam Da'awa Foundation to express our concern over the appointment of Prof. Joash Amupitan as chairman of the Independent International Electoral Commission, INEC, ko? National Electoral ko? Electoral Commission, INEC. Nigeria has had several INEC chairmen from different religious backgrounds, including Christian, and we have never called for the removal of anyone because of their faith. However, some recent statements linked to Prof. Amupitan have raised concern among many Nigerians. In particular, there are allegations suggesting that Muslims are responsible for violence against Christians in Nigeria. This is a claim that we all disagree. In addition, the recent fixing of the election date during the Islamic month of fasting has confirmed a lack of consideration for Muslims. So the office INEC chairman requires someone who has public trust and shows clear neutrality, free from religious or tribal bias. We respectfully urge Your Excellency to review this appointment in interest of national unity, fairness and credibility of our electoral process. Wannan shine saƙon. In conclusion, sai mu ce wa Mr. President, we are the one that vote you in 2023. And those Christians, they will not vote you in 2027. If you refuse to accept this letter, we Muslim, we will vote you out in 2027. This is our message. Wannan yana daga cikin saƙonninmu. Saboda haka mun yi shi ne da Turanci saboda kar ma ya ce bai ji da Hausa ba. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Shi yasa na ce ai typing mu karanta masa. Na san Turanci dai ba yaren ubana ba ne, kuma ba yaren uban kowa ba ne, kuma ba wata kayan gabas ba ne, ba kuma wani mutunci yake da shi a idonmu ba. Yawa, yarenmu ya fi shi mutunci, amma mun karanta ne don saƙon ya isa.
Akwai ayyuka da muka saka a gaba wanda kuke gani na gina makaranta da muka saka shi a gaba. Wanda yin makaranta muna so mai hawa ɗaya ne, makaranta ce ta haddan Kur'ani, kuma yanzu an fara aiki sakamakon launching da muka gabatar na gidauniyar taimakawa. To mutane, alhamdulillahi, an samu mutane da dama da suka ba da gudunmawa wanda aikin ana nan ana yin shi. Kuma sai dai yanzu akwai abubuwa da dama a ƙasa. Na farko, akwai aikin siyan tanki. Tanki da za mu siya wanda zai taimaka wajen, tunda mun samu an mana borehole, to tankin da za mu saka wanda za a dinga zuba ruwan aikin. So tankin ya kai wajen 200,000. So muna buƙata mu sai wannan tanki. Muna buƙatar mutane su ƙara taimakawa. Abu na biyu dai, blocks ya yi ƙaranci. Ana buƙatar ƙarin blocks da siminti domin ci gaba da wannan aiki. Muna so idan mun kai foundation ya tsaya, so za mu dakata da aikin sai bayan Ramadana. So da haka in azumi ya zo za mu dakata. Me yasa? Saboda muna da aikin ciyar da marayu, gajiyayyu, mutane kenan talakawa wanda ba su da abubuwan da za su ci. Sannan muna da aikin tafsiri gida, gudanar da tafsiri, aikace-aikacen tafsiri, har data da ake saka a ɗauki karatu. Sannan kuma gashi nan wayan mu da muke ɗaukan karatu da shi ya fara ba mu matsala. Wani lokaci ya ɗauke, wani lokaci ya dawo. In san samu ne kaga akwai buƙatan a canza. Sannan kuma akwai alarammomi da suke jan baƙi, akwai masu jaman da safe na mata, akwai masu jawa da daddare. Duka wannan a cikin gidauniyar muke ɗaukan nauyinsu. Sannan kuma akwai masu ɗaukan bidiyo, masu mana recording, duka a ciki ake wannan aiki. Da kuma sa mai a mota da za a je a yi tafsiri a dawo. Duka wannan ba wani ke ɗaukan nauyi ba, irin wannan abubuwan da muke gabatarwa na ku taimaka shi yake tafiyar da aikin. Kuma tsawon shekaru ba a gajiya ba, kuma mutane ba su kasa ba, kuma ba ma fata mutane su kasa, muna fata Allah ya ba da iko. To saboda haka wannan abin ya haɗa biyu ne yanzu, da na ginin makaranta da na kuma abin da ya shafi taimakon aikace-aikacen tafsiri da kuma ciyar da mutane. Muna buƙata mutane su taimaka, kuma muna buƙata muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ninninka ma wanda ya taimaka da alkhairinsa. Allah ta'ala ya sanya ya zama sanadiyya na shiga aljanna. In damuwa ce, Allah ka yaye muku, ka yaye ma duk wanda ya bayar da wannan gudunmawa damuwa. Ubangiji, duk wanda ya bayar da gudunmawa, Allah ta'ala kar ka tozarta shi. In kasuwanci ne, ka taimake shi akai, duk abin da yake nema na alkhairi ka bashi, abin da yake gudu na sharri ka tsare shi. Insha Allah wannan yana daga cikin addu'an da za mu yi har cikin watan Ramadana ga duk wanda ya ba da gudunmawansa a cikin wannan aikin alkhairi. Duk abin da muka yi na ibada za mu sanya mutum addu'a. To wanda yake buƙata ya ba da gudunmawa, ga account number wanda yake 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393. Bari in ƙara maimaitawa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ya tura ta Nita, za mu ba da account, za mu ba da number mu ta WhatsApp, kai mana magana, ko kuma wanda yake da neman ƙarin jawabi, duka za ku iya magana ta WhatsApp ta wannan number 090 31 69 24 24, 090. WhatsApp za ka same mu insha Allah, 24 hours za ka same mu a WhatsApp, 090 31 69 24 24, ko kuma in faɗa da Hausa, 09031692424. Wannan shine number mu na WhatsApp. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.